Amincin Allah ya ƙara tabbata a gare ku ‘yan uwa, barkanmu da warhaka, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha tamu ta Zumuncinmu TV mai albarka. Wannan tasha tamu ta Zumuncinmu TV tana wa dukkanin ɗaukacin al'ummar musulmi Muhammadawa masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama maraba da murna da shigowar watan Rabi'u Awwal, wata da aka haifi shugabanmu, annabinmu, fiyayyen halitta, Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ahlan bisharul maulidi shaharar Rabi'ul Awwal ga dukkanin al'ummar musulmin duniya masoya Annabi sallallahu alaihi wasallama. A yau wannan tasha tamu mai albarka za ta kawo muku jawabi daga Sheikh Muniru Adam Koza, wanda wannan jawabin jan hankali ne ga dukkanin ‘yan uwa da za su je maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallama da kuma malamai da za su je su yi bayani a wajen maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallama a kan wasu abubuwa da ya kamata a lura da su wajen maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallama, tare da kiyaye wasu abubuwa, musamman a irin wannan lokaci da za ka ga 'yan izala, malaman izala suna matsantawa da maganganu da bayanai cewa maulidi biɗa ne, haramun ne, haramun ne da sauransu, inda malamin ya ja hankalin dukkanin malamai akan wannan maganganun da su malaman izala suke yi kamar haka. Insha Allahu yanzu ba tare da ɓata lokaci ba za mu sa muku jawabin da Sheikh Munir Adam Kozan ya yi a kan haka, saboda mai bayani ne mai matuƙar muhimmanci. Kafin nan, da Allah in ka san kai sabon zuwa wannan tasha tamu ne, kai ƙoƙari ka danna mana alamar subscribe da ƙararrawar sanarwa, ta yacce da zarar an ɗaura sabon bidiyo za a sanar da kai, ƙararrawa za ta kaɗa. Sannan da Allah a danna like kuma a sharing, a yaɗa wannan bayani na Imam Munir Adam Koza don al'umma su ji su amfana. A yi sauraro da kallo lafiya. Muna yi kowa murna da zuwan wannan wata na fiyayyen na maulidin fiyayyen annabi, watan da aka haifa fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama.
الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تبارك وتعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمعين وعن التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم اجعلنا يا مولانا من المحبين التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالزفر. سبحان ربك رب العزة أما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Alhamdulillah, yau muna 30 ga watan Safar, wato rana na ƙarshe na watan Safar. Muna cikin daren farko na watan Maulidin Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, shekara 1444, daidai da 26 ga watan Septemba 2022. Kafin mu fara karatu, kamar yadda muka sani, alhamdulillahi, yau mun fita Safar, za mu shiga Rabiul Awwal. Idan mun lura, kowace kwatan mu ta shekara, farkon kwatan kowace shekara mu a wajenmu watanni ne masu alhurma. Shekara tana budewa da Almuharram. Almuharram yana cikin al-ashhurul hurum. Inna iddatal shuhuri inda Allahi 12 shahran fi kitabillahi yawma khalaqa samawati wal arda minha arba'atun hurum. Sune Zulqaida, Zulhajj, Almuharram, sai Rajab. To kaga watan Almuharram wata ne mai alhurma. Idan ya wuce watan Safar, mu a wurinmu shi ma yana da tashi darajar, baya cikin al'ashhurul hurum, amma shi ma Allah ya girmame shi dan watan Shehu Tijjani ne. Idan ya wuce, wato muna jaje, muna damuwar al'ashhurul hurum sun yi insilahi, sun fita, sai watan Safar sai zo yaye mana damuwa. Yana nan idan ya zo fita watan Shehu Tijjani, kwatsam sai watan Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Dan haka mukan kwashe kwana 90 cikin watannin da muke jin daɗin su, cikin watannin da muke raya su da alkhairi. Kuma alhamdulillah, watan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya an fara maulidi har Rabi Sani, har Jumadal Ula, har Jumadal Saniya, duk ana maulidin manzan Allah. Ana yi sai a ce to ga Rajab, watan Shehu Ibrahim. Daga nan yana wucewa sai Sha'abana ya zo. Shi ma Sha'abana ba abun yaddawa ba ne, saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Rajab watan al'ummata ne, Sha'abana wata na ne, Ramadana watan Allah. Ya ce fifikon Rajab a cikin watanni kamar fifikon al'ummata cikin al'ummatai, Sha'abana a cikin watanni kamar fifiko na a cikin annabawa. Ya ce Ramadana kamar fifikon Allah da bayin shi. In ka lura, Shawwal yana zowa kuma sai Zulqa'ida ta sake dawowa. Ashe mu in ka bi lissafi za a ga mu gaba ɗayan shekaran mu cikin nutsuwa ne, cikin watannin da muke jin daɗin su duka. Kowane wata muna da abin da za mu yi kuma na alkhairi. A ko Shehu radiyallahu ta'ala da yana faɗa mana ba zamaniyar talqul wajhi ghairu mukaddarin aruhu wa aghdu da'iman lan ukammada. Ai da ka lura mu din ma alhamdulillah mun dosana daga hasken Shehu. Duk watannin mu na shekara ba wani watan da ba abin da muke yi. To alhamdulillah, kasancewar za mu shiga watan Rabi'u Awwal, watan maulidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da ke so in ɗan tunatar da mu wasu muhimman abubuwa. A ‘yan uwa da dama sun ta maganan cewa za a shiga wata, ya kamata a ƙara tunatar da al'umma ladubban da ya kamata mu kula wajen maulidin manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To abin da ya kamata mu fara tunatar da kawunan mu shine muna yin maulidi saboda murna da samuwar manzan Allah. Muna yin maulidi saboda godiya wa Allah da wannan babbar ni'ima, an-ni'matul kubra, an-ni'matul uzma. Muna yin maulidi saboda mu ƙara tunatar da kawunan mu rayuwar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine manufar mu cikin yin maulidi: godiya ga Allah, murna da kuma bitar rayuwar manzan Allah don mu ƙara yin koyi da shi sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda Alƙur'ani ya faɗa mana shi kaɗai Annabi sallallahu alaihi shi kaɗai ne abin koyin mu. Duk wanda kaga mun riƙa muna koyi da shi, yayi koyi da Annabi Muhammadu ne, ko ma wane ne. Duk alaƙar mu da kowa zaka iske manzan Allah ne. Wannan kowa ɗin na nufin kowa ɗin. In soyayya ka gani muna yi da wani, alaƙar ita ce manzan Allah, mun ga yana son manzan Allah. In ƙiyayya kaga muna yi da wani, alaƙar ita ce manzan Allah, mun ga yana ƙiyayyar manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallama. To dan haka nake so zan ɗan yi jan hankali zuwa ga ɓangarori guda uku. Ɓangare na farko, nasiha zuwa ga masu shirya maulidai. Ɓangare na biyu, nasiha zuwa ga waɗanda suke halartar maulidi. Ɓangare na uku, nasiha zuwa ga malaman da ake gayyatowa a ba su abun magana a filin maulidi. Dangane da masu shirya maulidi, na farko, Musa ikhlasi, mu yi dan Allah, dan neman yardan Allah da yardan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Duk wani abu Wanda zai taɓa ikhlasin mu cikin maulidi, mu guje shi ko menene wannan abu. Ahlu makkata adra bi shi'abiha, kowane mutum akan kan shi shi yafi sanin menene yake cuɗanya taron maulidin shi da shi na wani Allah, sai ya cire. Ba zan ce da kaza da kaza ba, kowa dai ya san cewa abin nan da zai yi ibada ce. To shi ko ibada ana buƙatar ikhlasi a cikin ta, wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina. Wannan shine nasiha na farko. Nasiha na biyu, idan za mu shirya maulidi, mu san cewa mu ne za mu yi maulidi, da mu da masoyan manzan Allah wanda muka yarda ƴan uwanmu ne masoyan manzan Allah. To kar mu mai da maulidi wata hanya da za mu riƙa zuwa muna neman gudunmuwa a hannun har waɗanda ma ba su san darajar maulidin ba. Da mu da waɗanda muka san darajar maulidi mu haɗu mu yi abinmu. Wanda bai yadda da maulidin ba, kar ka je ka ce masa kana neman ya baka gudunmuwar yin maulidi, dan kar ka bashi wata zari'a da zai soke ka ko ya soke abin da kake yi. Mu yi iya gwargwada abin da za mu iya yi a tsakaninmu. Abu na gaba, mu tabbata mun yi ƙoƙarin ciyar da dukiyarmu ta halal a cikin maulidin manzan Allah. Idan muka kalli yadda Larabawa suka sabunta ginin Ka'aba, za ka iske ko mutum bai je Ka'aba ya gani ba, a hoto yana ganin akwai wata 'yar ƙaramar katanga haka gefen Ka'aba wadda ta zagaya kamar tsayuwan wata. Wannan katangar ita ma cikin Ka'aba ne, wannan farfajiyar da ka gani shi ma cikin Ka'aba ne asali. Amma me yasa suka barta? Lokacin da suka zo za su sabunta ginin Ka'aba bayan daddarewar da ginin yayi saboda ruwa, suka ce to ya kamata kawai a rushe shi a sabunta, don kar a je a bar shi haka ana cikin ibada gini ya faɗo ma wani. Suka zo sai suka yi doka, suka ce sharaɗi kuɗin halal zalla ake buƙata, duk wani kwabo da aka san a cikin shi akwai shubuha ko haramci ba sa buƙata, kar a kawo shi cikin hidiman sabunta Ka'aba. Ina so mu kalli fidirarsu tun zamanin jahiliya, abin da suka san abu ne muhimmi mai amfani, to za a tsarkake shi tun daga asasi. To balle mu da za mu yi hidimar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Abu na uku, ko in ce abu na gaba, na manta lamban wanne wannan magana na nawa ne, nasiha ta gaba ko ma dai lamba nawa ne a dai. A kar mu yi sanyi wajen hidimar abin da za mu kashe a maulidi, wato kar mu yi mako. Mu sani fa cewa duk abin da muka samu na kowace ni'ima, kowace ni'ima hissiya da ma'anawiya, duk abin da sunan shi ni'ima, dan manzan Allah muka same shi. Bari in yi gwari-gwari saboda muna cikin wani zamani. Na ga tambayan da aka mun kwanaki a nan karatunmu na ƙarshe akan an yi duniya dan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Ɗazu sai nake ganin ta a wani page, wai hatta ta da hazo, wasu sun damu da wannan maganar. Zamani fidira an yi nisa da addini. Bari mu yi gwari-gwari, in na ce kowace ni'ima da kake ciki ka same ta dan manzo Allah, kar wani ya kasa ganewa. To mu ce rahama. To ka san da rahama da ni'ima da ya tagwaye ne. Babu wanda yake cikin rahama a ce baya cikin ni'ima, ko yana cikin ni'ima a ce baya cikin rahama, ko? To abin da yasa na yi ta'abiri da rahama, dan in ce maka Allah ne ya tabbatar duk inda ka ga rahama Annabi Muhammad ne, wa ma arsalnaka illa rahmatan, tunda mutane ba sa ganewa sai an yi gwari-gwari. To in dai ka ce duk ni'imar da kake ciki ba dan Annabi Allah ya maka ita ba, to rahama fa shi ma baka yadda ba? To Allah dai ya ce ma duk inda ma ka ga rahamar da Annabi Muhammad ne, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. To duk abin da muke ciki na rahama da jin kai da tausayi da ni'ima dan manzan Allah ne. Ina ga ko wani mai gidanka ne wanda ta dalilin shi kake samun ɗan na cefa ne da ƴan suturar da kake ratayawa, Kake buƙatun rayuwanka na duniya, in aka ce yau wata hidimar shi ta taso, za ka yi ƙoƙarin yadda za ka yi gwaninta. Ko da za ka kashe abin da ke hannunka ka yoramce, ba za ka damu ba, saboda ai hidiman mai gida ne. To ai babban mai gida shine Annabi Muhammad. Don haka kar wani ya ji cewa in ya kashe kuɗin shi wurin maulidi ya yi, kar ya ji wannan, ya ga kuɗin shi sun tafi kawai a haka nan, kar ya yi. Ko nawa Allah ya baka, kar ka damu wajen infaƙin shi cikin maulidin manzan Allah. Allah zai maida maka da mafi linkin abin da ka kashe, ko bayan ya amsa ya baka ladan shi. Duk abin da ka kashe na dukiya, ƙila zai sanya ka tsinci kanka a cikin wasu mutane da manzan Allah yake faɗa wa sahabban shi lokacin da ya shiga Baki'a, sai yake cewa, "Ina tuna masoyana." Yayi ta magana akan masoyan, suka ce, sahabbai suka ce, "Ya Rasulullahi, ba mu ne masoyanka ba?" Sai ce, "A ku sahabbaina ne, masoyana sai nan gaba za su zo." Yace su ne waɗanda ba su ganni ba, amma za su iya ji cewa da za su ganni za su iya ba da dukiyarsu da rayuwarsu gaba ɗaya don su ganni. Ya ce kowane ɗayansu yana gurin ya ba da dukiyar shi da rayuwar shi gaba ɗaya don ya ganni. To idan kuwa aka ce maka yau ka zo hidiman maulidi, dukiyar da gare ka ka kashe, lokacinka ka bayar, ka bar iyalinka, ka bar shimfiɗarka cikin ruwa, cikin barci, cikin sanyi, cikin zafi, dan taron maulidin annabin da baka tabbatar cewa in ka je zaka gan shi ido da ido ba, amma ka kashe wannan dukiyar, ka ba da wannan lokacin, dan Allah ya zatanka idan dan maulidi aka ce masa in ya je maulidin unguwa kaza zai iske manzon Allah a wurin? Wai labarin shi ne fa za a ba mu, amma muke kashe dukiyarmu, muke ba da lokacinmu, muke kaurace mu shimfiɗinmu da iyalinmu. Ya zatanka in aka ce ba labarin shi za a ba mu, ganin shi ne za mu yi? To ashe gwargwadon hidimarka da dukiyanka da lokacinka zai haƙƙaƙa samuwarka cikin waɗancan mutanen da manzan Allah yake cewa sahabban shi cewa masoyan shi yake tuna waɗanda za su zo. Na san ba mu buƙatar cewa kuma, amma shi ma zan faɗa saboda ana samu. Kar mu mai da maulidi jari. Ba za a rasa ba mutanen da za su zo su yi tunanin yin maulidi, su fara yamon neman gudunmuwa ofisoshin local government, state government, gurin 'yan siyasa, gurin kamishina, gurin minista, a je a samo kuɗi, a haɗa naira miliyan 10, a yi hidiman miliyan 5, a zauna a kasafta miliyan 5. Kar ka yi, dan Allah ɗan uwa. Ka ji a ranka ma tukunna in za ka yi maulidi, kar Allah ya sa wani ya ba da abin da ya fi naka kai da za ka bayar. Kai ta addu'a Allah ya sa abin da za ka bayar ya fi na kowa. Ba wai tunanin ka samo wajen wasu ba kai ka rage kai wani buƙata da shi, kar ka yi wannan. Sannan idan an zo a ƙawata wuri, a ƙamsasa shi da turare, a share, a yi shimfiɗu, a yi duk abin da za a iya yi na ƙawatawa. Ai girman manzan Allah ya cancanci a mai duk abin da za a mai na ƙawa da ado. A kuma rabe inda maza za su zauna da inda mata za su zauna. A kula da kyau, kuma a sanya tsaro duk inda aka ce ga mata. Idan da 'yan agaji mata a garin, a ba da gudunmuwarsu su je su killace wannan ariyar da inda mata suke, ba shiga ba fita. Maza kuma suna gefa, 'yan agaji suna kula. Duk wanda aka gani da wata a gefe, to ɗayan biyu: in maulidi suka zo, ga inda aka tanadar wa mata, ga inda aka tanadar wa maza, ku je ku zazzauna ku saurari jawaban malamai. In ba maulidi kuka zo ba, to ku yi gaba. Wannan taron ba an zo a yi zance ko fira ba ne, an zo a ji manzan Allah ne. A ba da kulawa sosai, 'yan agaji musamman a kula inda akwai ɓangaren mata, lallai a zama ana posting ɗinsu duk inda maulidai suke, an ba da wannan kulawar. Kar a bar abin haka nan a waragatse, a hargitse kawai, duk inda mace ta ga dama ta kutsa, duk inda namiji ya daga. Kar a yi wannan, a kiyaye. Da sauran jan hankali akan abin da ya shafi wannan.
Ɓangare na biyu, mahalarta maulidi. Ka ji cewa taro ne zaka je na manzan Allah. Ka san kuwa taron manzan Allah ba taron da ya kai shi daraja, don kowane taro yana yin daraja ne don wanda ake taron don shi. To ba wani wanda za a yi taro don shi wanda ya kai Annabi Muhammad. To ka kyautace niyyarka lokacin da zaka tafi, ka yi wanka, ka sa kayanka masu kyau. Don Allah kar mutum ya tashi fita wurin maulidi ya tafi kamar wani ɗan daba. A yi wanka, a sa kaya masu kyau, ba dole sai sabuwar riga ba, amma ko tsohuwa ce a kyautace ta, a wanke, a goge. Inda dama akwai shiga al'ada al'ada, ban soki ƙananan kaya ba ko kaɗan, amma ko su za a sanya, a sanya masu kyau, a yi shiga ta mutunci. Amma inda dama a sanya dogayen kaya, shine al'adar mu a nan mafi yawa, alaman girmama abu, girmama sutura. Amma in ma ƙananan kayan za a je da su dai, almuhim dai a yi kyakkyawar shiga. Idan an je a nutsu, a saurari mi malamai suke cewa. A lokacin ka shagaltu kuma da yi wa manzan Allah salati, kana sauraron me ake cewa, kana yi wa Annabi salati, kana ta suranto shi cewa wannan fa zaman da kake, zaman taron manzan Allah ne kake. A rage hayaniya da surutu a filin maulidi idan an je. Kar a fito da abin da ake raba wurin maulidi a ga kana rububi. Ka yi haƙuri, ba wannan 'yan leda ta kawo ka maulidi ba, ba ita ba ce. Lal'asaf za ka yi mamaki, mamaki wanda ya fi ƙarfin kaza 10, da ana zama a cinye kaza 10 zai sai 10 ya cinye, amma za ka ga ana rigima da shi akan ledar da aka sa fuffuken kaza, yana miƙa hannu, yana tashi, yana hayaniya. A nutsu, in ka yi magana sai maka dabara ce ai abincin maulidi ne, albarka abincin maulidi yake so. To ai akwai yadda za ka yi ka samu albarka a nutse. Ka sai fiya wota, ka tafi da shi, ka aje a filin maulidi, shi ma ya zama ruwan maulidi. In an tashi shanya abinka, in albarka kake nema, wannan ruwan da ka je da shi ya samu. Kar ka yi rigima, kar ka yi rigima. Akwai abin damuwa, za ka ga wani lokaci malamai suna jawabi, in aka fiddo 'yan ledan nan duk sai a hargitsa fage. Abun kunya, ai ba ita ta kawo ka ba. Ka zauna ka jira, inda rabanka za ta zo. In ba rabanka za ka tashi ka ƙeƙetare mutane, sai ka miƙa hannu kawai sai ka iske mai rabon ya juya, kuma yanzu ba nan yake ba, babu rabanka, kuma ka ɓata kanka lokaci. A yi haƙuri banda nuna wannan damuwar na cewa an fiddo 'yar leda sai an samu. Duk abin da ya kamata mu yi na girmama wannan wurin mu yi. Mafi girman jan hankalin da nake so in yi ga malamai masu gabatar da muhadarori, maulidin nan da ake yi, idan muka tsaya muka lura da kyau, an assasa shi ne kamar yadda na faɗa, ƙaunar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, godiya wa Allah, da kuma ba da tarihin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama don mu koyi. Sai wasu mutane suka zo suka ce ba sa so, ba ya da kyau, a daina, in an yi wuta za a da sauransu. Bari in yi gwari-gwari, suna cewa bid'a ne ai, ko ba su ce in an yi wuta, wani zai ita ina kaji an ce in an yi wuta za a, to sai in ce ai ka ce bid'a, shi ko ai iyyakum muhdathatul umur fa inna kullu muhdathatin bid'a wa kullu bid'atin dalala wa kullu dalalatin finnar. Kaga shi duk wanda kace wa dan bid'a, shi yasa nake cewa akwai wani sabon salo da mutanen suka fito da shi, wai sai su ce ba sa kafirta mu, amma ai suna ce mana yan bid'a. Wato sun canza usulubin ne, ibaratu na shatta wa ma'ana ka wahidun. Dan Allah, dan bid'a in ya je lahira ina zai je? Diba da wannan hadisin. To shi kafirin akwai wani wurin da zai je inda ya wuce wuta? Ashe dai dukansu suna so su ce mana yan wuta, da wanda ya ce mana mushriki, da wanda ya ce mana kafiri, da wanda ya ce mana yan bid'a, duk yana so dai su ce mana yan wuta. Suna mana yawo da hankali ne, ba wani mai sauƙi a cikin su. To dan haka suka yi ta cewa ba kyau, bid'a ne, kaza kaza. Me suke so? So suke a bari. Idan muka lura, sun shagaltar da mu daga maulidin ta wata sifa.
Sai a zo wurin maulidi, wannan malamin sai kama bayani, ai maulidi ai ba bid'a ba ne, ai kaza ne, ai yana da dalili, ai yana da kaza, kuma ai kun yi kaza, sai na maida waɗancan martani. Taron manzon Allah, amma an zo an ƙare ba a ba da tarihin annabi ba. Kaga mai cewa a daina ya kusa cin nasara. Ba ku daina ba, amma dai abin da kuke nufin ya hana ku, ya shagaltar da ku. Don haka lokaci ya wuce da malamai za su riƙa ɓata lokacinsu wajen ba da wai dalilin yin maulidi. Annabi Muhammadu muka zo ji, kawai ku faɗa mana Annabi Muhammadu kawai a ƙyale. Yanzu dan Allah bana aka fara ba da hujjar maulidi? Shekara nawa ana ba da hujjar maulidi? Har yau wannan wanda bai yadda ba bai yadda ba, don hujjar ka dai ba zai daina ba, ba zai dawo yayi maulidi ba. Abin shari'a ce daga Allah. A ba wai labarin Annabi Muhammadu ba. Annabi Muhammadin ya yi rayuwa ga gida ga gida tsakanin shi da kafirai makwabtan shi, suka ce ba za su ba. Wasu suke baro uwa duniya sun jiyo labarin manzan Allah su zo su bi, amma makwabci ga katanga ga katanga ya ce shi ba zai ba, ko ba yi haka ba? Abin rabo ne da shirya. Idan da gamsarwa da bayani yana isarwa, annabi har mu'jiza ya riƙa yi wa kafirai, su suka riƙa kirkira ma, su suka riƙa kirkira. A gurguje bari in ba da wata kissa ta wata mu'jiza mu fahimci yadda baiwar Allah kawai take. Shiriya ta Allah ce kawai. Innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Kafirai suka zo suka samu manzon Allah wata rana da yamma, yana zaune a jikin ɗakin Ka'aba, ya jingina bayan shi a bangon Ka'aba na gabas, sai tun ƙofar ɗaki yana zaune sallallahu alaihi wasallam. Suka zo suka ce, yau dai mun zo a yi wata tattaunawa, kana ta cewa annabi ne kai kaza kaza, mun ji waɗanda suka samu annabawa kafin mu, Ahlul kitabi kenan, suna cewa idan annabi ya zo yana yin wani abu mu'ujiza, wani abu yake yi wanda ba zai yi ba, shi sai a ga yayi. Dan haka kai ma ka zo ka nuna mana inda gaske annabin ne sai mu bi ka, amma kawai kai ta cewa kai annabi ne ba wani dalilin da za mu gane. Annabi alaihi salatu wasalam sai ya ji daɗi saboda an biyo hanya, in dai maganar mu'jiza za ta sa imani ayan ƙare. Sallallahu alaihi wasallam, ka san yana son kowa ya zama mumini, sai yake ji kamar ma yanzu nan duk za su musulunta saboda duk abin da suka faɗa na mu'jizan zai yi. Sai ce ku faɗi duk abin da kuke so, duk abin da kuke so ku faɗa zan yi. Suka ce wata muke so ka tsaga mana. Babban magana. Kaga sun kura a daka fa suna gaban malam, wannan gingirmin abu haka a tsaga shi, amma ya ma taɓa saukowa. Kaji inadi. Ya ce alhamdulillahi. In an yi wannan suka ce wallahi in an yi ai to waye sai tsaga wata in ba annabi ba? A in dai wannan watan ya tsagu mun san kai ba tsaran mu ba ne, kawai kai annabi ne za mu bi. Da yamma aka ya ce alhamdulillah. A jira dare yayi wata ya fito. To kan wannan fa an riga an gama yadawa a gari. Masu izgili na yi. Kai jama'a kowa ya zo Ka'aba, Muhammad ya ce zai tsaga wata. Wai ya ce ba su ce mun ce ya tsaga ba, ya ce to a Muhammad ya ce zai tsaga wata. Babban magana. Aka taso aka zo kafin dare ya raba malam haram ya cika. Annabi alaihi salatu wassalam da wata ya fito, an yi arashi lokacin cika shi ne, sai ya ɗauki buta zai yi alwala. Suka ce ba mu ruwan, ba mu ruwan. Sai da suka leƙa wai kar aje ya zuba kayan wani abu na dabo ko wani abu. Suka ga ruwa garau, ya yi alwala a gabansu, ya yi nafila a gabansu, ya roƙi Allah. Kafin ka ce kwabo sai ga wata yana yi ƙasa. Da ya sauka ya tsage biyu. Su da suka nema abin sai kama jin tsoro, wannan na runguman wannan, wannan na runguman wannan. Guri duk ya ruɗe. Tsagi ɗaya ya zagaye Ka'aba ya ɗawafi yana la ilaha illallah. Sai ya tafi ƙarƙashin dutsen Safa, akwai Jabal Abi Qubaisin, sai ya kafu akai ya tsaya haka. Ɗaya ya zagaya ɗayan rabin yana Muhammadun Rasulullah. Ya tafi ƙarƙashin dutsen Marwa, akwai jabal da ake cewa Jabal Qu'aiqi'an, shi ma ya kafu.
Sannan suka sake kiran junansu, suka haɗe, sai koma sama. Me ya rage? Ai imani ko? Masha Allah. Da wata ya koma, yanzu hankalinsu ya kwanta, da duk wannan abin da aka yi a tsorace suke, me zai bi baya ba su sani ba. Wata ya koma, Annabi alaihi salatu wasallam ce, na gama nawa, sauran naku. Dan Allah, a zatanka an rage ƙofar da za su yi wani magana? Wallahi saboda kafirci sai da suka yi, suka ce, to ka yi haƙuri, yanzu ba za mu yi imani ba tukunna, a ba mu zuwa gobe, saboda ta iya yiwa wannan abin rufa'ida ne mu kaɗai muka gani. A bari gobe mu tafi ƙauyuka mu tambayi mutanen da ba sa nan, su ɗin ma sun ga abin da muka gani. Idan na ƙauyuka sun gani, to da gaske watan ne. Amma in sun ce ba su gani ba, kai kawai mu ne kawai rufa ido. Ya ce Allah ya kai mu. Gari ya waye, suka fita, aka yi delegation na wanda za su je ƙauyuka su tambaya. Duk wanda aka tura, in sun bi wannan hanyar suna fita, kafin su yi nisa za su ga mutanen ƙauye sun taho. Sai a haɗu a hanya, mutanen ƙauye su ce na gari ina za ku, na gari su ce ku ina za ku. Sai mutanen ƙauye su ce, wallahi jiya muka ga wani abin mamaki, muna zaune muka ga wata yayo ƙasa, yayo ƙasa, ya nufo wajen haram, ya tsage. Shi ne muka taho gari mu tambaya, ku ɗin ma kun ga abin da muka gani? Amma abin da suka riƙa cewa, wannan maganar kar ku je mana da ita cikin gari, ƙauyawan banza, ƙauyawan wofi, ku zo ku rikita mana jama'an gari. Sai su kore su, su hana su zuwa, sai wannan abin ba a yi ba, sai su kore su. Wannan mu'ujizar ba mutum ɗaya da ya imani da ita. Iktarabatis sa'atu wan shaqqal qamar, ba mutum ɗaya da ya imani dan ita. To in dai har wannan bata iya juya tunanin maƙiyi ba, wani hujja gare ka da zaka ce mai maulidi, maki maulidi ya zo ya maulidi? To huta, kar ya wahalshe ka. Mu da muka yarda da maulidi muka zo, ba mu labarin shugaba, mu huta dan Allah. Abu na biyu, duk wanda za a gabatar a wurin maulidi a san waye, dan akwai waɗanda aƙida su ba mai kyau ba su, suna nan suna tasalluli a cikinmu. Me yasa wai kowane mai kayan jabu in ya tashi tallar kayan shi sai kaga ya taho cikinmu? Bari in yi wani misali kafin in ƙarishe wannan magana. In yi misali da a gane me nake nufi da na ce kowane mai kayan jabu. Za ka ga mutum boka ko ɗan duba ƙwararre ko ɗan rufa ido, ‘yan damfarar wannan da sunan roƙon Allah, ba ɗan Tijjaniya ba ne, bai da alaƙa da Shehu Tijjani ko Shehu Ibrahim, amma sai gan shi ya riƙo zureren carbi. In ka je gidan shi ko ɗakin shi, ga hoton Shehu. In Allah mai buɗi ya samu kuɗi ta hanyoyin da yake bi, yana samun kuɗi ya sai mota, ya liƙa hoton Shehu, amma ba da alaƙa da Shehu Ibrahim ko ta nesa ko ta kusa. In fatahi ya samu, bai kamata in ce fatahi ba, in ya samu kuɗi, ya samu abin duniya a unguwa, a riƙa gafata malam, gafata malam, yana sa babbar riga, yana riƙe zureren carbi. Boka na gidi in ya zo wurin maulidi sai a ce akramakallahu, bismillah bismillah, ba shi kujera, ila har a ɗau abun magana a bashi. In ka yi magana a ce ai masoyin Shehu ne, ba ga mota shi wani din sura Shehu ya yi 419 da hoton Shehu don ya yaudare mu. Amma kyakkyawar ɗabi'a ta ja ake mana haka fa duka. Idan mutum yana so zai damfare mu, ko ɗan shalisho ne ko ɗan shaye-shaye ne, sai ya je inda ba a san shi ba, sai ya ce shi sharifi ne, sai a bashi masauki zawiya, sai ya zo ce sharifi ne, sai mu bashi masauki, ya damfare mu ya tafi. Wannan maganar da nake yi ni ya faru da ni shekara kaman ya kai kaman 8 ko 9. Wani ya zo gida ya ce shi sharifi ne Najeriya, ba zan kama suna ba, amma ƙarya yake fa. Da ƴan uwana na ce ga sharifi zai muku addu'a, suka yi ta ladabi, ya ɗaga hannu ya yi wata raɗa kawai ya shafa, Aka ɗauki hadiya aka mar, na ɗauki sabuwar babbar riga na bashi ya tafi. Daga baya sai na samu labari wata zawiya ya je Katsina, a can ya samu labari na haka ana fira sai ji suna magana ta, ya tambayi ina ne kaza, aka kwatanta mai sai taho. A can su kuma abin da ya musu, gab da sallar azumi ne ya je musu. Akwai wasu matasa a zawiyar sun yi sabbin ɗinkunansu na azumi har da huluna, ya kwashe ya gaba. Wata rana kwatsam sai sake dawowa gidana, an samu kamar shekara 2 tsakani. Sai zo wajen magriba, bayan magriba kafin isha'i, da wani mai babur ya ɗauko shi cikin duhu-duhu haka ba wuta, yana warin sigari wallahi. Da ya tsaya sai ya zo ya gaishe ni, ya ce da Allah tambaya yake yi. Sai ya faɗi sunan wani malami, ya ce shi yake tambaya wani malam wani mai almajirai, amma malamin babu shi, tunda kila ana ɗauka audio wata wannan mutanen yankinmu za su ji. In na ce mai almajirai, akwai wani fitaccen malami a Daura, Malam Bello mai almajirai. To ba shi ya ce ba, cewa Malam Ibrahim mai almajirai. Bari in kama suna don kar in bashi wuha. Malam Ibrahim mai almajirai, mu duk a area mu ba mai wannan sunan. Sai na ce wallahi ban san shi ba. Sai ce ai ko zan yi mamaki. Ya ce min, na ce ya aka yi? Sai ce an ce min duk wani malami daga Kano har da Magaran ba wanda za a faɗa ma sunan shi baka san shi ba. Na ce to wannan dai ban san shi ba. Sai ce to shikenan, amma fa na gane shi, bai san na gane shi ba. Ya ce to shikenan zan wuce. Sai na ce ɗan jira. Ya ce to, sai jira. Na ce da Allah ni ko sai in ga kamar na taɓa sanin ka. Sai ce a'a baka san ba. Na ce a'a na san ka, na taɓa ganin ka. Sai ce a'a akar makalla baka taɓa ganin na ba. Na ce a'a. Da ya ga na dage sai ce to ta iya yiwa ƙila ko a mota mun taɓa haɗuwa ko a wani wuri. Na ce a nan gidan. Sai cewa ya yi a'a wallahi ba shi ba ne. Na ce ba kai ba ne Sharif Tijjani wanda ka zo ka ce mun kai jikan Shehu Ibrahim ne, kai ɗan Shehu Mushaddad Jos ne? Shehu Mushaddad, ɗan Shehu Mushaddad, a Shehu Abubakar Alfulati, ɗan Shehu Abubakar Alfulati. Ya ce wallahi ba ni ba ne. Allah ya ba mu albarkacin su, ni ba sharifi ba ne. Yau da ya zo ce mai sunan shi Ibrahim, wancan kai ce sunan Sharif Tijjani. Na ce ba kai ba ne Sharif Tijjani? Ce wallahi ba shi ba ne. Na ce to shikenan, tunda kayi gardama je ka, na so da ka yarda kai din ne, akwai wata nasiha da nake so in ma da za ta amfane ka, amma tunda ka ce ba kai ba ne shikenan. Sai ce wallahi ya haƙuri ni ne. Na ce to, na ce ka yi daɗin kai, ka so ka amfana. Ban faɗa mai ya mun sata ba, ban faɗa mai ko. Sai na ce masa ka san da ka zo waje na lokaci kaza na samu labari da Katsina ka samu labari na? Ya ce haka nan ne. Na ce to abin da ka yi a wannan zawiyar, ban ce mai komi ne ba tunda Aisha ya san me yayi. Na ce abin da ka yi a wannan zawiyar, matasan wurin sun harzuka ƙwarai, sun yi shirin fata suke Allah ya sake haɗa ka da su, wallahi za su tozarta ka, don sun ji ciwon abin da ya faru. Ni ko tun da suka faɗa min haka nake ta addu'ar Allah ya haɗa ni da kai, ni kuma in roƙe ka dan Allah duk inda zaka koma duniya kar ka koma wannan zawiyar, ka nisance ta, dan in ka je zaka iske abin da ba daidai ba. Nace shine kawai nasihar da zan ma. Yace nagode, nagode, nagode. Sai na ce masa zo mu shiga ciki, akwai wani abokina yana nan ciki, ku gaisa. A aka kalla ai ba ku. Nace ba ku mu shiga. Muka shiga, akwai wani abokina man Nasiru sunan shi. Na ce masa aka kalla wannan wani sharifi ne ya zo yana gaggawa zai wuce, dai na ce bai kamata ya wuce ba sai ya zo ya yi mana addu'a. Man Nasiru ya gyaggyara zama, na'am na'am, ya ɗauko hadiya ya ba da, ni ma na ɗauko ta wani haɗa. Na ce masa ai mana addu'a. Ya ce a akar kalla kai za ka yi. Ce haɓa sharifi kuna wuri? Ce fata da salatul fati. Sai wani ɗare-ɗare ɗin shi haka yi, na gode, na gode. Na rako shi har wurin mai babur ɗin shi ya hau ya tafi. Da na koma sai nake ce ma Nasir ba sharifi ba ne, ka yafe ni. Kaji kaji kawai na masa haka dan in ɗan yaye masa damuwar kar ya tafi da damuwan abin da ya faru.
Abin da yasa na yi wannan maganar, misali nake badawa, kowane ɗan 419 in ya taho sai ya zo cikin mu. Kar a ɗauka fa mu wawaye ne, mun fa san me yake faruwa. Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, wata rana wani mutum a Kaula, ɗan garuwa ne kuma ba malami ba ne, ya fita yana harkokin shi na neman kuɗin shi, bai samu na cefanen ran nan ba, kawai sai ya yi tunani ta ina zai samu kuɗi, sai ya niyya zai damfari Shehu Ibrahim. Sai ya je ya samu wata aron babbar riga da ɗan rawanin shi, ya tafi Madina Shehu Ibrahim. Ya je ya ce a cewa Shehu an yi bakon Sharif. Shehu ya fito ya tarbe shi, ana harkan karatu. Da aka zo, Shehu ya ja gefe ya ce wa Sharif ya zauna kan tabarma, kan shimfiɗa. Ya zauna yana muzurai. Sai Shehu ya ce masa, to Sharif, an zo muna karatu, za a bari mu kammala karatu sai a gaisa, ko kuma za a gaisa a sallame ka sannan mu ci gaba da karatu? Sai yadda ka ce, Sharif. Sai ce a ci gaba da karatu, a ci gaba da karatu. Shehu ci gaba da ba da karatu. Sharif ya ga lokaci yana nema ƙure, karatu ya ki ƙariya, sai ce na ga karatun naku ba mai ƙariya ba ne, a sallame ni. Shehu Ibrahim ya ce a haɗa hadiya a ba Sharif. Aka haɗa hadiya, shi ma ya ɗauko nashi ya bai ma wani, ya ce a raka Sharif. Suka tafi, suna fitowa bakin ƙofar gida sai ya ce ɗan rake koma kai, sai koma. Da aka gama karatu sai suka tambayi Shehu Ibrahim, akwai waɗanda suka sun san shi a garin, sai aka rauka Allah muna mamaki, ashe wani duk ganin da muke mai a garin nan sharifi ne ba mu sani ba. Farko tambayi shi suka yi, aka rauka Allah baka gane wannan mai shigowan ba ne? Ce na san shi mana, wani ne. Ce to ashe da ma aka rauka Allah duk ganin da muke mai a garin nan ba mu sani ba sharifi ne? Sai ce ba sharifi ba ne. Sai ce to me yasa aka yi haka? Sai ce duk abin da na masa ban masa yana sharifi ba, na yi masa ne saboda kyakkyawan zaton da ya mun, abin da ya mun shaida ce mai kyau, na ji daɗinta, ina masa mukafa'ar shaidar da ya mun. Sai ce a garin na ai ba ni kaɗai ba ne musulmi, ba ni kaɗai ba ne malami, ba ni kaɗai ba ne nake cewa ina son Annabi Muhammad, amma sai ga duk faɗin garin nan ba wanda za a je a yaudara da Annabi Muhammadu ya yaudaru sai ni. Ya ce wannan in yana nuni zuwa ga wani abu, yana nuni zuwa ga tsantsar shaidar soyayyar manzon Allah da yake mun. Don haka duk abin da na masa, na yi masa don wannan shaidar ne da yake mun. To mu ba wawaye ba ne. Duk abin da ake ana damfarar wani abu muna sane muke kyalewa. To a wannan ɗabi'ar tamu ta kawaici ita ke sa kowane ɗan 419 in ya tashi sai ya ga cikinmu zai zo sai da haja. To ya kamata mu riƙa takaita wani abubuwan, wasu abubuwan in mun yi, amma kamar a filin taron maulidi mu riƙa ɗaukar irin waɗannan mutanen muna ba su dama suna faɗin abin da suka ga dama, mu daina dan Allah. Duk wanda za mu gabatar a wurin maulidi mu san shi, mu san wane ne, mu san menene zai faɗa in ya tashi yin magana. Abu na gaba, malamai waɗanda ke da sunan malamai, akwai wata zahira dan Allah ya kamata a kiyaye ta. Ni ina ganin wannan ababin cin amana. Wani abu ne zahira shine zaka ga mutanen gari ko mutanen zawiya ko matasa da suke da wata ƙungiya za su zo su yi asusu na maulidi. Kila wasu watanni suke suna tara kuɗi, wasu shekara suke suna tara kuɗi, duk abin da gare su sun zo sun kashe dukiyarsu. Sannan in ranar maulidi ya zo ba su da hutu, yawon buga invitation, yawon rabar invitation, amso kujeru, amso rumfuna, gyara fili, ƙawatawa. Wannan dukiyar da suka tara ita za su ɗauka su aika wani malami ya yi kuɗin mota, su tanada masa masauki, su aje masa 'yar hadiyyar da in ya tafi za su bashi. Duk sun yi wannan dan ya zo ya faɗa musu Annabi Muhammadu, dan ya zo ya faɗa musu abin da zai amfane su a addininsu da rayuwarsu. Amma ya lalasar, wasu in suka zo maimakon su ba mu labari na manzan Allah, su ba mu labari na Shehu Tijjani, su ba mu labari na Shehu Ibrahim, labari na gaskiya, sai a fake da tatsuniyoyi, a riƙa ɗauko labarin da bai inganta ba, karamomin ƙarya, matsayi-matsayi na ƙarya wanda ba a san su ba, a riƙa faɗa wai an yi maulidi.
Waɗannan mutanen ka ci amanansu, sun kashe dukiyarsu don ka amfane su, amma ka zo ka cuce su. Sun ba da lokacinsu don ka amfane su, ka zo ka cutar da su. Don Allah, waɗanda duk suka san za su riƙa ilƙa'in muhadara a wuraren maulidai, wannan kunnuwan da aka zo aka ba mu, ko kunnuwanmu da muka zo muka ba malaman nan, don Allah su tabbata abin da za su zuba a wannan kunnuwan namu gaskiya ne, su tabbata abin da za su faɗa mana abin da zai amfane mu ne. Amma ya yi munana mu kashe darenmu cikin sanyi, cikin ruwa, mu zo mu a zo a raka mabisau, don ta iya yi wa kayan suna hannun shi. In daddawa da sata, in daddawa wanda zai zo ya baka labari sahihi ingantacce, sai ka ga yana jawabin maulidi, jama'a suna ta gyangyaɗi, su ma ba su shirya amsar gaskiyar ba ne ai. Amma da za a samu wani mai karamomin ƙaryar nan, in ya hau ya fara na Shehu Ibrahim, a ce in yas ce ai wata rana, sai a ɗauko wata tatsuniya. Wani tatsuniya ne kila bambancin kawai daidai inda za a ce gizo, sai ya cire sunan gizo ya sa sunan Shehu Ibrahim. Bambancin kenan, amma gizo da ƙoƙi ne kawai. Amma yana yi muna yos shehu kenan. Eh, in muka tashi a riƙa kai malam wane yayi karatu, kai shehu kenan. Mun zalunci kanmu, mu muka buɗe ƙofa wannan mutumin ya zalunce mu. Don haka mu ma da muke zuwa saurare, mu shirya mun je mu ji abin da zai amfane mu, ba mun je mu ji tatsuniya ba. Su ma masu tatsuniyar in suka gane in tatsuniya suka mana ba za mu yi jazaba ba, kuma baɗi ba za mu sake gayyata su ba, wallahi za su daina, su je su gaya mana gaskiya. Don haka irin waɗannan dai da sauran abubuwa na jan hankali da ya kamata a kiyaye, a girmama taron nan na maulidi. Kuma duk wannan bayanin da nake, mun sani duk abin da ya yi yawa zai rasa control. Shi ne kawai asali da aka kafa maulidi da ikhlasi. Yau da gobe, yau da gobe, abubuwa suna ta zowa ma'amururin zaman, wannan abu ya shigo, wannan abu ya shigo. Sannan mata in za su zo gurin maulidi, dan Allah a kyautata shiga, a kyautata shiga, a yi shiga ta musulunci. Kowace mace an ce shiga musulunci ta santa. Ki sani, in dai kin zo don manzan Allah, in dai wannan namijin da ya zo taron shi ma ya zo don manzan Allah, ba ruwan shi da adanki. Don haka kar ma ki ba kanki wahala ado, ba take yake ba ma, ba kallon ki zai ba, balle ga kin yi ado ko baki ba. Dan Allah ki shiga musulunci, ba tsire shi aka zo gani ba, balle ki ce kwarewar ki a dressing din tsiraici. To ina ruwan wani da ke ma da za ki ɓata wa kanki lokaci ki ce sai kin yi wani ado da zai ja hankalin mutane? Yau nan gurin jan hankali ne? In jan hankali kike so ki na maza, ki tafi wajen gala mana. Amma wurin maulidi ina ruwan wani namiji da wani kin yi ado ko baki ba? Ina ruwan shi da ke? Dan haka wanda ya zo don ya ga mace mai ado ko macen da ta yi ado don ta zo ta ja hankalin maza, da Allah kar su zo wurin maulidi, su tafi can wajen club su yi abinsu a can. Mas'ala ta ƙarshe da zan magana a kanta tana da haɗari ƙwarai a gare ni, amma wallahi gaskiya ce, kuma duk haɗarinta bai dame ni ba, zan faɗa saboda tunanin mutane daban ne. Shine mas'alar maulidin zagaye. Kaga maulidin zagaye, manakir ɗin da ke cikin shi suna da yawa. Zagayen maulidi, kusakuran da ke cikin shi suna da yawa. Kuma duk yadda za a yi a iya tsarkake wannan kusakuran, sai dai a yi abin da za a iya yi. Allah ya ba da ladan ijtihadi, amma ba za a iya tsarkake shi ba. Cakuduwar maza da mata, kiɗe-kiɗe, in aka taho ana abin nan, ina laifi ku taho kuna diwani? Shi ba yaban annabi ba ne? Ku taho kuna ishiriniya, ku taho kuna alburda, ku taho kuna hamziya, yaban annabi mai garanti. Ku taho kuna dalailul khairati, ku taho kuna salatul fatihi. A'a, bai yi ba, sai an sa kiɗa an ƙure. Kuma wannan kiɗan fa maza da mata ne a cikin da'irar suna ta banka rawa. Kuma kai ka san matar da ta fito don ta yi rawa, magana hijabi ma babu. Ai hijabi ba sa haɗuwa da rawa, ya ba sa haɗuwa.
In ma hijabin ne irin wannan, me ake ce mishi? Akwai wani suna da suke faɗa masa, haf sunna. Sunna ta ga ta kanta, hada haf ya za a yi yau. Dan haka a kula da matsalar maulidin zagaye matuƙa. Ni ina ganin shi a cikinmu mu 'yan ɗariƙa ƙirƙirarriyar bid'a ce aka sako mana don ta shagaltar da mu. Ya kamata a tsaya a sake bitar lamarin zagayen maulidi. Abin da ya sa na ce duk yadda za a yi wajen tsarkakewa sai dai a yi bakin ƙoƙari. A Daura duk shekara Allah in maulidin zagaye taho, ina ba da labarin abin da na sani kenan, na san kuma ko ina suna yi. A Daura in maulidi ya taho an kama mitin ya za a yi a tsarkake lamarin zagayen maulidi, shigar da mata za su yi. Akwai wani lokaci na je wani shago za a mun aski, ina ganin kamar maulidi shekara 2 da ya wuce ne. Gayu ne a shagon askin suke labari, suna cewa ai zagayen maulidin bana ba zai yi daɗi ba, saboda an zauna an yi doka kar wanda ya fito da DJ. Sai wani ce kai ba za a yi DJ ba? Ya ce ni ba ma zan je maulidin ba. Wallahi ina zaune a shagon maulid, a shagon askin, sai suke tattauna, sai ce ba haka za a yi ba, za mu fito da kayanmu, za mu tunda mun riga mun gama shirinmu, za mu fito da sifikunmu mu jira, idan mun ga za a bari an bar wasu sun wuce mu ma mu shigo. Idan kuwa an sa kwamiti mai ƙarfi, tunda an ce za a sa jami'an tsaro duk wanda ya fito da kayan DJ a kama shi, to in mun ga da gaske ba za a bari ba, shikenan sai mu je mu aje kayan mu, shikenan mun haƙura. Ina so in ce wallahi ba duka ba, amma sama da rabin waɗanda suke zowa da manakir ɗin nan ba ma 'yan ɗariƙa ba ne, gayu ne a cikin gari. Kawai sun samu wata hanya wadda za su yi sheƙe ayassu, amma su sanya mata malin malin ɗan addini, su ce addini suke, amma sheƙe ayassu suka fito yi. Ba in ka tambaye su ina zawiyarsu, ba su da ita. Zawiyarsu kawai wannan dijan nasu na rana ɗaya a maulidi. Akwai wani maulidi da na je a nan Kaduna a Rigacikun bara, sai na ga sun yi wani tsari, na ba su tsarin shawarwari. Daga ciki, wai idan an yi zagayen maulidi sukan ware, suna da kwamiti wanda zai zo sai ya fidda suwa suka yi na ɗaya, suwa suka yi na biyu, suwa suka yi na uku, sai a ba su award. Za a yi babban taro sai a karrama waɗanda suka yi na ɗaya da na biyu da na uku. Na ji daɗin tsarin, sai na ba su shawara, amma menene ma'ayir ɗin da aka sa wanda za a tace na ɗaya da na biyu da na uku? Shine abin aunawa. Da za a ce duk tawagar da ta fi shiga ta musulunci, duk tawagar da ta fi nutsuwa, duk tawagar da ta zo ba kiɗa, shine ma'aunai. Don duk wadda ta zo da kiɗa is not qualified kai tsaye ma tukuna. Wadda ta zo da shigar banza haka, wadda ta zo da cakuduwar maza da mata haka, ya zama mataki na farko za a fara zaɓa ne a cikin wanda suka zo da wannan sufar mai kyau. To a cikinsu kuma sai a ga wanne suka fi kyautata wannan sufar kyakkyawa, sai awarding ɗinsu. Ai in aka ce za a zo za a yi awarding ɗin jama'a, kowa zai so ya samu na ɗaya. To irin waɗannan abubuwa matakan ina ba da shawara, ban ce a daina maulidin zagaye ba, don in ma na faɗa ba dainawa za a yi ba. Ni dai da na tsaya na kalla na kalla, na ɗan wa kaina wani matsaya, ban zuwa kawai. Da nakan zo in zauna bakin hanya ya aje kujera, in masu wucewa suna wuce ina kan, na daina zuwan ma kallon. Ba dole ba ne a wurina, ba dole ba ne. In dai har Allah zai haramta, zai faɗi wata aya a cikin Alƙur'ani akan giya, sahabbai wasu su ce to mun bari. Wa yas'alunaka anil khamr wal maisir qul fihi ma ithmun kabirun wa manafi'u lin nasi wa ithmuhuma akbaru min naf'ihima. In dai har akwai manafi'u da ithmu, amma sahabbai suka ce to dan ithmu din na bari, ba a musu inkari ba. Wasu suka ce to za mu ci gaba saboda manafi'u din da ke ciki, ba a musu inkari ba. Ni in na ce na fita daga harkar maulidin zagaye, kar ka mai inkari dan Allah. Kai ma da zaka je kai tunda akwai manafi'u, ni za mu haɗu da manafi'un da ka samu a zagayen maulidi wurin maulidin zama, wanda malamai za su zo su ba mu labarin annabi. Ku ku je ku yi ta kiɗan ku, Allah ya ba da sa'a, Allah ya gafarta zunubai, ya gyara kurakurai, ya ba da lada abin da aka yi. Kuma mu kula da kyau, duka wannan ana faɗa saboda tace ko kyautace tsarin shari'a. Amma mu sani kowane abu, ina da wannan itikadin, mu ji da kyau, duk girman zunubi in aka haɗa shi da manzan Allah ya zama babu. A kula da kyau, hatta duk wannan manakin da nake faɗa a cikin zagayen maulidi, yes, na san akwai su, kuma ina kyamar su saboda addini ya kyamace su, amma na san ba za su hana a samu albarkar wanda aka yi taron dan shi ba. Ba dai dan annabi aka yi ba, wallahi za a amfana. Amma dan Allah ka samu amfani, lafiyayyen amfani, kar ka samu amfanin da sai kawo kanka tabo. Shine kawai nake nufi. Tunda akwai wata hanya, akwai badil, to ya kamata a gyara abubuwan, a kyautace shi, zai fi daɗi. A rage wannan DJ DJ, a rage wannan rawa da mata suke yi da sauran abubuwa, a kyautace. Allah ya datar da mu, Allah ya sanya wannan watan da za mu shiga, Allah ya zama sanadin haɗuwarmu da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Allah ya hore mana abin da za mu yi hidima cikin maulidin manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallama. Allah ya yarda da mu, manzan Allah ya yarda da mu, Shehu Tijjani ya yarda da mu, Shehu Ibrahim ya yarda da mu, albarka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Dukkan mu masu kusa kuɗa ne, dukkan mu masu laifuka ne, dukkan mu masu zunubi ne. Amma duk zunubin mutum in ya zo wurin manzan Allah, in dai manzan Allah ya sa baki, to shikenan Allah ya yafe. In ji Allah, wala wannahum izzalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullaha wastaghfara lahum ar-rasulu lawajadullaha tawwabar rahima. Ko mutum yayi zunubin da ya kai zulmu, to a cikin zunubai wanne ne zulmu? Wanda zunubi ne Allah ya ce shine babban zalunci? Ya bunai la tushrik billah inna shirka la zulmun azim. To ko mushriki ne kai, ka je wurin Annabi Muhammadu ka ce ka tuba, in Annabi ya sa baki Allah ya ansa da nasan Alqur'ani. Wala wannan zalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullaha wastaghfara lahum ar-rasulu lawajadullaha tawwabar. In dai ka je wurin Annabi, in kaga Allah bai amshe ka ba, Annabi ne bai sa baki ba. Haka aya tace ko? To yanzu abin da ya rage, ana zuwa wurin Annabin bai ansa ba? Ai karimi ya wuce haka. Karimi ka nemi fakewa wurin shi ce je ka, na kore ka. Karimi ya wuce haka. Shi yasa Shehu radiyallahu anhu ke cewa in sa'alu hal zurtumul qarma aqiba wa hal atahafa zuwara minhu mawahiba laqad kana andan nasi sharqan wa maghriban laqad talama awla al-ghina wal makasiba liman wafadu min jazirati bainama wafattum min al-aqsa laqitum mata'iba wa qad jibtumul ajwa laylan wa fulkukum bihi shabakal mallahu tilka sahaiba. Shubran ya ce wai ga mu mun dawo daga Madinan manzon Allah. Yace idan yan tariye sun zo suna tambaya, yaya kun samu ziyara Annabi? Mu ce eh, mun samu ziyarar manzon Allah. Wannan garar da yake, tukuicin da yake ba yan ziyara, ya baku? Sai shi Ibrahim ya ce a'a. Sai ya ce me zai hana wa karkana andan nasu sharqan wa magriban, wanda yafi kowa kyauta a duk duniya gaba ɗaya shine za a ziyarta a tafi bai ba da dan na gaida gida ba? Ka taba gani? Marowaci ma in ka ziyarce shi, in zaka tafi gida yana baka, sai dai baka kaɗan. Balle wanda yafi kowa kyauta a ziyarce shi a ce a mai ban kwana kawai ya ce shikenan ku gaida gida, ba wani dan tallafi. Ya ce Annabi Muhammadu ya fi haka. Ya ce bari ku ji in baku labari. Faqad talama aulal gina wal makasiba liman wafadu min jazirati. Annabi fa shine daga makwabtan garin su ma kusa da gida mutum zai taho ziyarar shi, amma in zai tafi sai Annabi ya bashi na a gaida gida. Balle mu da muka zo daga uwa duniya, wafattum min al aqsa, makwabtan garin shi ma in suka je ziyara yana ba su, balle mu da muka zo daga uwa duniya, wafattum min al aqsa laqitum mata'iba, ga wahalhalu. Ai mu da muka zo, Annabi da ya fara kyautan ma sai da muka ji kamar mu ce ya isa haka. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ba a zuwa wurin shi bai bayar ba. Ina so mu fahimci cewa a in dai dan manzon Allah aka je, to duk abin da aka aikata a ciki muna kyakkyawar raja'i da fata daga Allah zai yafe, albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To amma kar mu zama kuma masu yin abu kawai da gangan mun san Allah baya so, Annabi ya hana, kawai dan takamar Allah mai rahama ne, manzon Allah mai jin kai da tausayi ne. Mu riƙa kiyayewa, yafi da a ce kuma kullum muna zuwa muna Jan magana saboda Ubangijinmu mai rahama ne, mai gafara. Shine kawai abin da muke nufi. Allah ya amshe mu, Allah ya gafarta mana, albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Ina ga kamar lokacin sallah yayi ko? Alhamdulillah, ban sani ba ko da tambaya ɗaya ko biyu, minti 4 da ya rage. Na'am, assalamu.
Mutumin da ya bi liman yana sallah.
Na'am. Na'am.
To, an yi raka uku, sai ya samu ɗaya, amma bai san ba a yi ta kama masallar liman ba.
Na'am.
To da ya zo an yi zaman tafiya na ƙarshe.
Na'am.
Sai liman ya tafi wannan sujjada ba. To shi ma zai bi su ne ko kuwa zai sake shi ko
A taƙaice kulasar tambayar shi, masbuki wanda aka riga shi fara sallah, sai zamana kan ya zo ƙabli ko ba'adi ta kama limamin shi, amma shi ba da shi ta kama ba. Ƙila an yi wannan rafkanuwa a raka'an farko, shi kuma ya samu raka'a ta biyu ko ta uku ne. Don haka yake tambaya, da ya zo yana zaune an yi tahiya, ka a yi sallama sai liman ya tafi sujada. Kaga yanzu mun gane ƙabli ce ta kama liman ba ba'adi ba. Sai ce to shi wannan da ya zo daga ƙarshe ya samu raka'a ɗaya ko biyu, zai bi wannan sujada ƙablin? Amsar shine eh, zai bi. Wato yadda masbuki, in dai ka samu raka'a ɗaya da liman ɗaya, to duk abin da ya hau kanshi na ƙabli ko ba'adi ya hau kanka. Kawai dai bambancin shine idan ƙabli ce, to a lokacin da yayi za ka yi. Kaga kana da raka'a ɗaya, an yi tahiya, za a sallame, amma sai aka tafi za a yi ƙabli, kai ma za ka yi tare da shi. In aka taso za a sake tasowa da kai, ya yi tahiya ya sallame, sai ka tashi sai ka cika sallarka, shikenan. Amma idan ba a ce ta kama liman, da ya ce assalamu alaikum, kai ya sallame ka. Lokacin da zai yi ba'adi tare da mamu waɗanda suka samu cikakkiyar sallah, kai ba za ka yi wannan ba'adin ba. Daga inda ya ce assalamu alaikum za ka miƙe, amma ka sani kai ma in ka ce assalamu alaikum za ka yi ba'adin. An gane? Ila da ina so, ina fatan bayanin ya fita fili. To haka ne. Alhamdulillah, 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 alhamdulillah. Ba wani tambaya ko? To sallu ala nabiyil karim. Yawa, afwan, kan mai addu'a, shawara tsakaninmu, ga maulidi ya zo, ya tsarin karatunmu? Za mu ce kawai an yi hutu sai bayan maulidi, ko kuma kawai za mu tsaya ranar da Allah ya sa ake gari a yi karatu, ran da ba a gari a yi haƙuri? Eh, haka yayi? Kawai ba za a tsaya karatu ba, inda ana nan kawai za a yi. To shikenan, to alhamdulillah, dama abin da nake son sani. Wa alaikum salam. Allahu akbar. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah, wani dan uwa ke roƙon addu'a, an kama yan uwan shi a Sokoto, kidnapping. Allah ya kuɓutar da su, da su da dukkan wanda yake hannun azzaluman nan, Allah ya kuɓutar da su. Su kuma azzaluman nan Allah ya mana maganin su. Albarka annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya gaggauta kawo mana mafita, albarka sayyidina rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Dan Allah kar mu manta da su a cikin addu'a. Allah ya yi musu, Allah ya yi wa dukkan wanda yake hannu waɗannan azzalumai, Allah ya kuɓutar da su, albarkar sayyidina rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Sallu ala nabiyil karim sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin. A karatunmu na gobe da muke yi.